Abin da ka shuka shi za ka girbe. Abin da ka shuka shi za ka girba. Abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba. San zuciya aka ce bacin rai ba wai ba. Wanda duk ya biye wa zuciya ta sabari ba. Akwai nadama ga wanda bai yi aiki mai kyau ba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na san ke ya ce ku lura.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An dawo?
A jaji kenan mai hadarin gwalagwalai mai gonar azurfa.
A'a.
Irin wa'innan farare haka bugun Abuja sai ka ce baki jin yau?
Allah, adashin gidan mami ne. Kuɗinki ne da ake zubi. 100,000 yau na ɗauka. Ga bugun Abuja ba nake tattasa su. Bugun Abuja kenan, ga sunan da tararinsu da zafinsu. CBN.
Ga wannan ki kara a hajarki.
Yawwa, azal ta hau.
Ai muke san in dai kuɗi ne sun makanta a idon wasu, amma mu a idon mu kyar muke kallon su. Domin ko su masu wankin idon ba su kai mu ganin su ba, a makwancinsu, a ma'adanansu, kai har ma a wurin hada-hadarsu.
Yarinya kin haifu. Wannan shine ya nuna cewar ba kin fito daga tsatsona. Kuma kin zo min da garanti ba ƙarya. Idan ki idan gayis, yi ƙoƙari in kin ga citta ki karɓa kayan ƙanshi. CBN. Kin ji su da turarinsu. Amma abin da nake so in karanta miki, hadisin maza kashi-kashi ne. Ki yi ƙoƙari duk illan namiji da iya siyasarsa ta salon magana. Kar ki yadda ki faɗa motarsa ko ya ce ku tafi gidan gayis, babu. Yi ƙoƙari ki kisina da kisisina da fari da kaɗi fari da ɗififi ki karɓa kuɗin hannunsa. Amma zo mu je wani guri? Ki tsara mutuncinki, amma kuɗi duk inda kika gansa a jikin gayis karɓi. Shi ne wayewa ai, in karanta miki illarsu. Maza? Mutanenmu maza masu duniya. Wannan ya nuna cewa na haifi garanti, saboda mazan yanzu maganinsu ku masu sa makeup da ashihari. In ta gida bata ci ba, su fito kewaye, Allah ya sa a ci karo.
Hello, sweetheart. Ya gida? Haba sweetheart. Eh mana, ka san kuma na gaya maka waya na an sace shi, da wayan umman mu muke sharing kuma mata na ne. Okay, thank you, to na gode. Bye bye. Mommy, zan koma.
To Allah ya bada sa'a. Allah kaɗa hau. Kina ji ko? Ta kwanan zaki bi, suna nan sa'idawa a gindin bishiya. Ki ɗora la haula tun daga nan. Allah ya tsare, Allah kau da hau. Mugun ji da mugun gani Allah ya kare. Sa'ida na nan a gindin bishiya, canja hanya.
Mahija, ina so ki saurari kalamomi na wanda suke ɗauke da hikimomi.
Ina jin ka niga, na san ka akwai turanci.
Acquire to inspire what you solely require.
If in the process you perspire, you shall not retire, but you retire.
Ka yi ƙoƙari sosai.
Da Allah ƙara sunan fassara miki kalamansa.
Your time has now.
Yeah? Welcome. Ai abin da yake nufi da akwaya yana nufin cewa akuya tana fitar da iska.
Ko?
Kwarai ma kuwa, sannan kuma idan za a sayar da ita to fa babu wahala. Idan hanyar ta farfesu ake so, to fa ka tanadi wuta mai tarin yawa. Kin gane? Kuma sannan akai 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 akai. Kin tsaya kina ta wani waye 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 kaza kaza wanda ana ta magana ni ga wake magana gona gogo.
To shikenan. Gaskiya ka iya fassara, amma lokacin ka ya wuce ko? Sai.
Yawa, sannu da zuwa.
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau.
Ya za ki zo kina bin wa'annan suna damun ki da surutu, mutanen da yake na abinci ma yana gagarar su. Eh?
Suna yawan bani dariya ne sosai.
Ki zo ki samu gurin da yake zaki huta rayuwanki, shine abin da ya dace da ke. Eh? Zo ki
Wow! Yes! Kuɗi kenan masu tarin masoya. Kuɗi kenan masu tarin masoya.
Kina so ki
Kuɗi kenan masu sada zumunci. Kuɗi ba a gudu sai dai su su guji wasu. Gaskiya ne, naira ka ya fanshe sa. Tafiyar mu ya zo daidai da kai. Ka san ni da ba haka nake so.
Ashe kin motsa.
Na zo ina ma kwalliya.
A kin yi ƙoƙari. To abin da zan sanar da ke ko? Da haka duk sanda kike buƙatar wani abu, kar ki kasa a gwiwa. Ina son wato ainihin ki zabura, ki su kwano tankar kamar ingarman doki ki tunkare ni. Ni kuma zan tunkare ki, zan biya miki buƙatar ki a gurguje ba tare da girgiza ba.
To, ka san shi mai faskare idan har aka ce na ƙwarai ne, baya kwanciya ya waye gari ba tare da wasasshiyar gatarinsa ba.
Haka yake, haka zalika duk ainihin mai sukuwa akan doki jiddiyo musaddin shi a cikin radi yake.
Mai kuɗi uban mutsiyata.
Haka yake. Yawwa, akwai ₦50,000 da na ajiye akan filo, ki je ki ɗauka.
Dole ne mu bi ka, dole ne mu kula da kai, dole ne mu yi maka biyayya. Mai kuɗi uban shagalallu.
Za mu je kika.
Wato kala uku ne, kuma kowanne da ka'idarsa. Kar ki sake ki kauce ka'idar da na faɗa miki. In har kin sha, babu wani batun kokonto a lamarin. Sannan ba da bayan haka, in har kin ga baki ga hailar ki ba, to ki zo na sake ɗora ki akan wasu magunguna.
Haba dakta, kaman baka gane ni ba? Ai ni ba bako zuwa gurin nan ba ne. Ina kyautata tun zuwa na na uku kenan gurin nan. Shi yasa in dai aikin ka ne bana haufi.
Ai abin ne da yawa, amma ba komai. Sai ki je ki jarraba ko? Ki ci allurar ta daɗe da ziyartar mazauninta. Ah, ki ce ki kwastoma ce ma.
A ni kwastoma ce ta wannan harka ai. Wadda ta saba harkar safe dare da rana.
Shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Wato Farida, ina son fa ki sani ke ce ta gaban goshina. Nakan ji daɗi kamar ina yawo a sararin samaniya. Idan har kina mun kalamai, nakan ɗauki kaina tamkar kamar sai wanda aka naɗa sabon sarki. Daɗin kalamanki sun fi zuma zaƙi. In ina tare da ke, ba na jin zaƙin zuma, ɗaci zan ji yake yi. Shi yasa a jiddiyomin nake so muna zama tare da ke, kina faranta min rai. Ke ce zan iya kashe ko nawa ne ban yi ɗar ba. Ba don komai ba ina samun gamsuwa, kina ƙoƙarin faranta min rai da kwantar min da hankali.
Godiya nake. Kalamanka suna zabarin zuciyata. Allah ya sa abin da kake faɗi ba yaudara ba ne.
Ina, ai duk wanda za su zo sai su bi bayan ki.
Alhakin Allah.
Alhajin Allah, a yau ta faɗi ga sassa. Yan shiloli, kaga mai dukiyar nerori, kai ne mai rijiyar kuɗi, alhajin Allah. Shiloli ne na kama. Kaga mai dala-dala, bugun Abuja, bugun Amerika, bugun Ingila. Yan shiloli na kama kala-kala, alhaji alhaji.
Kana da fara.
Alhaji alhaji.
Kana da baka.
Kai alhaji alhaji.
Kana da ruwan tarwaɗa. Kana kai, kana da dogaye. Kana da gajejjeru, kana da sabba-sabba.
Alhaji alhaji.
In ta goge ka kawo shuɗiya, ka kawo ainihin wato baka.
Alhaji alhaji. Ni ne mai gidan kashe awo.
Haka yi.
Ni ne mai kala-kala. Kaga alhajin Allah. Ina da 'yan Ingila. Ina da 'yan China masu mutsi-mutsin idanu. Ina da 'yan Ethiopia. Ina da 'yan Sudan. Ina da 'yan Najeriya. Ina da 'yan Katsina. Ina da 'yan Zaria. 'Yan Zaria ma ban fiye da damuwa da su ba. Da na san cewa kai baka damu da 'yan Zaria ba. Alhaji alhaji. Bismillah, tashi ki gabatar da kanki.
Ni ce Huraira, hure mai zub da kamshi, mai yalwata zuciyar mai bugun Abuja.
Bara tashi yar.
Ni ce Ladidi, Ladiyo, Ladidi baki da sa'a, mai sa'a a wajenki sai wadda ya isa. Ni ce hawainiya mai sauya kamanni a duk lokacin da na ga dama, amma idan ba na ji dumus ba.
Ka ta kuma nunanniya. Zauna ajiyata. Alhaji. Zauna, kyauta ki gabatar da kanki.
In ka ji an ambaci Tabawa, tilo kenan a cikin 'yan mata. Sunanki daban ne, tafiyarki daban ce, murmushinki daban ne, maganar ki ma daban ce. Idan na ji ana maganar kuɗi kuwa, komai na wasu ya sauya 100%.
Ta kuma ya kenan, sai ki zauna. Tashi ki gabatar da kanki. Babban yarinya. Kaga waƙa kai Black Beauty a daina Allah. Wannan kuɗin su daban ne.
Suwai ba yake, na yi sululu, na siɗaɗa, na baka kayan aiki, in dai na san naira za ta zo gare ni.
Alhajin Allah, bakar mace, alkyabban mata, ko ki zauna nan. Sisa na ware ki.
Tashi, tashi mu shiga ciki.
Ina ji. Bari in gama da wannan da bibiyu san gama da ku.
Alhajin Allah.
Kai.
Alhajin Allah.
Ina fito.
Alhajin Allah.
Kabu da ba. Doctor, ka yi shiru, in kana ganin abin sirri ne ko zai za ka bari sai idan mun tashi in so sai mu yi maganan ko da ba a nan ba.
Wato doctor, maganar ta sirri ce, but amma ba zai hana in faɗe ta a nan ba. Kuma ai tatsuniyar gizo ba ta wuce goge. Nasiha ne akan abubuwan dai da aka saba yi yau da kullum. Kamar yadda na gaya maka, magana ce wadda akan abubuwan da kake gudanarwa wadda ba tsari ba ne kuma ba girman ka ba ne. A kansa na zuwan maka magana.
To wannan kuma wani munafurci ne ko kutungwaila aka kuma shirya?
Ba munafurci ba ne kuma ba kutungwila ba ne. Magana ce a zahiri kuma a bayyane. Magana ce wadda ta shafi abubuwan da kake aikatawa na zub da ciki wanda bai dace ba. A matsayinmu na likitoci wadda muke aiki a asibitin nan mai ɗimbin tarihi kuma asibiti mai albarka wanda ya tara ma'aikata kafin mu, mu ma mun zo kuma za mu wuce, wasu za su zo su. Abubuwan da kake aikatawa ya saba wa ka'idar kundin tsarin mulkin mu na Najeriya, ya saba wa ka'ida ta Ubangiji, Alƙur'ani ya haramta. Sannan kuma abin da kake ya saba wa doka ta asibitin nan da muke ciki. Ka ɗauki alkawari za ka kiyaye lafiyar marasa lafiya, za kuma ka nema musu lafiya da taimakon Allah. Amma why za ka dinga shigo da irin waɗannan abubuwa waɗanda bai dace ba, bai kamata ba, kuma ba girman ka ba ne, ba darajar ka bace? Barin wannan aiki da kake fa shine mafi a'ala gare ka. Shawara ne na zo maka da ita.
Ya isa haka.
Ya isa haka. Kai likita ne, ni likita ne. Ba kai ka ɗauke ni aiki ba. Don me za ka zo ka sani a gaba kana gaya min baƙaƙen maganganu ko turo ka suka yi? To ka sani, ni da ka ganin nan a zamanin yau, a duniya irin tamu ta yau, kowa yana ci ne yana sha ne daidai da yadda yake ganin shi ne ma'auni na ƙoshinsa. Saboda haka ƙulle-ƙulle da munafurci da manaƙisa ni ba za su kada ni ba. Duk wanda kake tunanin zai iya kada ni, wallahi na sha gabansa. Ni ba bari ka ji, ni kaɗai da kake gani na wutar gobara ce, iko sai rabbani. Ga ƙwaƙwalwa, ga basira, ga hikimar iya aiki cikin sauri da gaggawa. Saboda haka zubar da ciki yanzu na fara. Kuma zan baka shawara, zan kira ka da wani suna da ba za ka so ka ci ba, Waziri Aku, da kai da makarrabanka ku samun ido. In ba haka ba kuwa. Yanzu ma ina da baki, I don't know ko za ka ɗan yi excuse ɗina. I appreciate that. Hello? Eh, ku shigo ka, ku shigo. Don't worry, ku shigo, just enter.
Dama abin haka yake. Mutum rimi-rimi. Ya lallaɓa ka, ya bi ka sau da ƙafa. Ga kalamai masu kashe zuciya, ashe ashe zuciyarsa ba haka take ba.
Daga baya kenan. Ai wa'insu mazan akwai yaudara, musamman ma in suka haɗu da gabiya. Kafin da za su yi mata ta wuce intaha. Sun ringa sharara mata ƙarya kenan domin cimma abin da ke ƙirajensu. Ke dai an shaki masilla.
Basillar ma mai dafi. Ga lahani, sannan kuma ga ɗan karen azabar ciwo.
Zancen kike ja, mu tafi inda ya kamata.
Yanzu sai na ba da 10,000 kenan.
To sai ki zaɓa da ki zauna da wannan masifar da ke jikinki. Ki ja wa danginki kaf abun kunya.
To shi kenan. Amma Ahmad ya cika babban macuci. Ni daga yanzu ba wani ɗan namiji da zan ƙara amince mai har ta kai mu ga haka, idan har ba mijin aure na ba.
Ko kefa haka bai fi miki ba?
Na gama duk binciken da zan yi da kuma gwaje-gwaje. Kina ɗauke ne da ciki wata 1 da kwana 4. Don haka ki kwantar da hankalinki, yau ɗin nan za a fitar da shi. Ta sani ba ni da kyau in dai akan maganar aiki ne. Ta yi min bayani tun jiya a waya, shi sa na ce yau ku zo. Yanzu abin da za a yi, zan shiga can wajen aiki, ta zo ta same ni yanzu. Zan ɗan kinsa. Ke ki zo ko?
To haka ake so a yi. Da in na ce miki ga yaki, sai ki ce ga kura. Yaron nan kina ganin hidima. Yanzu fara da wannan da muka dafa ba za ta ciyu ba. Amma yaron nan da yake dan albarka ne, ya san mutunci. Ina fita muka gaisa nake ce miki ina yajin nan da bi na ai. Saboda yahuzan nake sha'awa. A'a to. Yanzu ba gashi ba ya je ya fitar da kuɗi ya mana cima mai kyau.
Hajja, aikin san dama an ce komai na babba ya fi na yaro. Don a lokacin da kike gaya min, gani nake kamar in na rabu da shi ta ƙare mun.
Ta ƙare miki a ina? Talakan? Talakan. Eh? Kadaran kada handan? Kofilin ne fa kala uku. Tun da ya soma zuwa zance wurinki ban taɓa ganin kalar shadda ko ƴar cana ya canja ba. Sai wani uban sandal da yake sakowa. Kuma tun da ya fara sanki a ta gado yake sai ya da kafa ba. Ban taɓa ganin ya gifta ko da joka ba. Kana gifta shi ko sai dumi dumi ne zai tashi. Dan turaren nan ma na fesa dai body spray na maza ba shi da shi. Sai uwar su ma ko su wagan zaki ci oho. Ai ni ba abin da ya haɗa ni da talauci kin ko ina zira'i 70 tsakanin mu da shi. Duk wanda kika ga kalar rigar sa karki so makamin ƙofar gidan nan. Ɗauko min wankakke wanda yake amsa kira. Kakki ɗauko min gurgu, kakki ɗauko min makaho, kakki ɗauko min kurma. Kin gane me nake nufi?
Sai mama na, shi yasa kike burge na, Hajiya.
Kin dai fahimci gurgu? Wanda ba shi da mota shine gurgu.
Ya gama nakasa. Makaho kuma wanda ba a san shi ba, ba wanda ya sani a Najeriya. Shi ake nufi da makaho. Ba shi da wani ido na gani. Yawwa, nakasashe kuma in kin ji na ce miki kar ki kaya nakasashe. To fakiri wanda ba gabas ba yamma. Bai san hanya account ɗin banki ba. Ai akwai ran da zan wata cijara, bari sai an zo kawo kuɗin auren ki, Allah ya nuna mana. Harkan nan fa duk mun yi ta. Wani shafin karatu nake buɗe miki. Lokacin 'yan matanci na ni in aka faka cewa ake mai kala kala. Sai na fito na zaɓi wanda zan kula. In na ce yau ba karatunka ba ne, taka ta same ka. Bismillah, mu ci nama.
Abokina, ina matuƙar taya ka murnar samun kambun yabo na gwarzon shekara. Eh, amma a fannin ka na likita, fannin da ka fi ƙwarewa.
Na gode, amma sai ka haɗa da shagube.
A wannan haka shagube ba, ai kowane likita babban burinsa shine ya ga shi ma ya karɓi lambar yabo a gefen abin da ya ƙware a kai. Kai ma akan abin da ka ƙware ka karɓa ai. Sai dai abokina, gaskiya ina so in ƙara jaddada maka wata magana mai mahimmanci. Ita wannan hanya da ka ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Duk abubuwan da kake yi ya kamata ka sani, ya kamata ka sani, ya kamata ka san cewa lokaci ya da ya kamata a bar su.
Wato wani lokaci likita, idan ina cikin wani hali na rashin jin daɗi nakan so ka kasance tare da ni, saboda akwai ka da zaro zance kamar wani marubutu manazarci Dr. Abubakar Imam, ka iya magana. Allah.
Kana nufin duk abin da na faɗa kawai zaro zance ne?
To kaga babu matsala, za a duba.
Ban gane kawai daga fito da magana ka kawar da ni gaba ɗaya za ka duba, ban gane za ka duba ba.
Za a duba maganar da ka faɗa. Yo, in ba duba aka yi za a yi. Babban mutum. Yaya, na akwai wasu abubuwa ba hannuna mai fita ba. Kai madam, kai matar kama
Ya ni mata ta tsoronta nake ji gaskiya.
Kana tunanin da muguwar aƙidar nan zaka tunkari dangina? Ko kuma kana nufin da kisan gilla al'ummar Annabi zaka aure ni? Ko kuma kana tsammanin zan haɗa jini da mutum mai muguwar aƙida, zan haɗa jini na da shi?
Na ji naki, ni ma ki saurari nawa. Haba, sai zuba kike kamar ruwan sama. Wai shin ina kika baro labarin munafukai annabi mai makiya Allah waɗanda ba sa so su ga wani abin alkhairi ya faru da mutum sai dai sharri? Kada ki ɓata rawanki da tsalle.
Idan ni ban ɓata tarawar da tsalle ba, kai za ka ɓata taka. In batta rashin godiya Allah, nawa za ka samu, nawa za ka ajiye, nawa za ka tara da dukiyar fasa ƙwauri?
Kin ga, dan Allah dan Annabi ki daina zubar da hawayenki akan abin da ba shi ne ba. Ki daina wahalar da ruhinki akan abin da babu gaira babu dalili. So kawai suke su ga sun raba tsakaninmu. Ba sa son ganin mu ne tare kawai. Ba sa so ne su ga mu tare kurum.
Shikenan, amma ina so ka sani ba malukin da ya shuka gero ya girbi gyaɗa. Masana masu ilimin iya magana sukan ce abin da ka shuka shi za ka girba.
Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku.
Anya baki sauya wani al'amari ba kuwa? Anya ina so ki gaya min menene ke faruwa, saboda ni na kasa gane ki kwata-kwata a ɗan lokacin nan.
Me kuma na yi, sarkin zargi?
Bahijja, kin san idan akwai wanda zai yabe ki a duk faɗin ƙasar nan, to ni ne mutum na farko. Amma tun da har kika ji ni kaina na fito ina kokawa, to lalle ko maganar da nake faɗa tana da ƙanshin gaske.
One minute.
Wai ina so ki gaya min wai me yake faru? Wai shi ke nake baki da wani aiki daga ki bi wannan ki yi can ki je gidan wannan kawa za ki wannan biki, baki da wani aiki sai yawace yawace. Wai me kike nufi ne da wannan?
Kai, don Allah don Annabi ka kwantar da hankalinka, ka daina daga hankalinka akan wannan abin. To shikenan, na san dai duk wannan tada jijiyoyin wuyan akai na ne ko? To shikenan, ka kwantar da hankalinka, ka sa ranka a cikin tekun fasha.
In dai ni ce ka riga ka samu ka gama, kai ma ka san dai kai nake so.
Duk abin da kake so, in dai so na Allah da Annabi ne, to dole ko kana kishinsa, kuma dole kana kula da tarbiyyarsa.
Ban fahimce ka ba.
Ina gaya miki tun lokacin da kike da damaki, ki yi ƙoƙari ki amfani da damaki kafin wannan damar taki ta wuce.
My darling, ya na ka kayi shiru ne?
Ke Bahijja, ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. In ka ƙi ji, ba fa za ka ƙi gani ba. Saboda me? Saboda in ka ƙi ji, to watan wata rana ba ka da daman jin daga wanda zai jiyar da kai, barantana har jin da kai ya amfani da kai.
Haba dan Allah, kai ma ka san dai wallahi da gaske ne, ya za a nemi maka ƙarya jiya kuma ne maka yau. Kayan baiko za mu je mu.
Komai ka shuka, shi za ka girba.
Gaba ɗaya ta ɗauka kuma da menene? Ai shi kansa aure an ce ka yi ne domin me? Domin ka samu zuri'a ta gari. To in dai har niyyata da nake so dama in yi aure domin in ɗora ta akan turba, in ɗora ƴaƴana akan turba ta addinin musulunci, dole ne ka yi aure akan me? Akan tarbiyya. To amma tunda ita ba ta ɗaya daga cikin wanda take so a yi wannan da ita, to na haƙura na barwa Allah, babu komai.
Abokina, wannan maganar da ka faɗa sai na ji duk sassan jikina sun ɗauka, zuciyata ta yi rauni, raina ya yi sanyi. Amma Allah ba zai bari ba, domin shi ne mafi cancancar sani, kuma shi ne mafi sanin sirri. Amma da dukkan alamu ina da tabbaci akwai lauje a cikin naɗi.
Ba komai.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin,
Mu ƙarasa.
Likita, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To Allah ga wannan a ɗanyi haƙuri da su har bashin wancan.
To madalla. Karka damu. Eh, ba komai. Sai dai ta ɗan sha wahala saboda cikin wajen watan 4 ne da kwana 10. Eh, 11 ma. Saboda haka da zarar an fuskanci wani canji na yanayi na hararwa ko ciwon jiki, a yi maza a yi ƙoƙarin kawo ta, saboda kada aikin namu zai fi sauƙi kuma ita ma ba za ta wahala ba.
Gaskiya ne.
Eh, ba za su wahala ba.
To ai ba mai kwankwantan aikin ku sai wanda bai sani.
Gaskiya ne.
Kuma wancan ɗin ma aka sai aka samu. Wallahi.
Na gode.
Ni ma na
Ai, na gode. Wannan ai is a very good money. Eh, na gode. Hello. Hello, Hajara. Barkan ki dai. Ya aka yi ne ko ta samu ne? To yanzu kina ina? To shikenan. Sai ku shigo gobe da safe. Eh, kin ce cikin watan sa biyu ko? Ok, to shikenan, ba matsala. Ina jiran ku, ba matsala. Yawwa.
Hajiya.
Ina za ki haka?
Ina so zan ɗan fita ne.
To Allah ya tsare.
Amma fa Hajiya, dan Allah ya kar a kulle min gida da wuri, kin ga ranar nan ma da na dawo haka ne ta bugawa kina ta bacci.
To ya ba zan yi bacci ba? Na kunna rediyo, na ji Inda Ranka, na ji Taskar Labarai, na ji Jakan Magori, na ji karatun Rufe Tasha, na watsa maganin mura na sha. Mura nan ta sa ni a gaba. Ni kaina ba na ƙaunar ki zo ki ta buga ƙofar nan, saboda sa idanan makota sun samu a gaba.
To shikenan, me kike so in to miki da shi idan zan dawo?
Abu mai daɗi.
To shikenan, zan siyo miki wani abu mai ɗan karen daɗi yadda duk wanda ya ji sai ya manta sunan shi.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Kin ɗauki turaren ki?
Eh, ya ɗauka.
To, Allah ya kare. Allah ya tsare.
Ka san neman da nake maka?
A'a.
Washin da gaske na asibitin ku kuna yin abortion? Saboda ina jin ishin ishin ɗin magana a garin yayi yawa. Kuma saboda me ba? Saboda ka ga wancan karan, ka ga yadda muka yi da kai.
Kin ga yan uba ne, yan bakin ciki ne, mahassada ne kawai. Ni kaina ina ji ana faɗa, kuma abin yana min ciwo.
Ka san dama mutane da zahiri suke amfani, baɗini kuma sai Allah. Kuma dama in ka ji ana magana kishin kishin ta yawa a gari, to akwai ƙarshen gaskiya. Dama ba wani abu zan ce ba, shawara ce zan ba. Abu mai kyau dai yana tare da aiki mai kyau. Abu kuma mummuna sai dai mu ce wa iyazu billahi.
Yanzu wai kina nufin kin yarda da jita-jita kenan? Ki sani ba, duk asibitin nan babu wanda ya kamata ya faɗa miki gaskiya ki yarda da shi face ni, saboda alaƙa ta da ki. Wannan maganar banza ce, ba haka zancen yake ba, babu ita. Kuma kar ki manta, a matsayina na manyan jigajigan asibitin nan, inda da wannan zancen da dole ne mu san da ita, mu magance ta kuma.
To ai shikenan, Allah dai baya bacci bare ya gyangyaɗi. Kuma abin da kai shi za a yi maka, duk irin da ka shuka kuma irin za ka girba.
Haka ya kamata ki faɗa, amma da ai har jini na ya hau ai.
Wani na Allah, sweetheart, me yake faruwa ne? Kwana biyu na ga kana ta ɗaɗɗaure min baya kamar yadda muka saba.
Ya dama haka kike. Da yake kin san kin yi laifi, kina neman wani abu da zaki faɗa domin ki nuna cewa ki nuna kamar ma irin ni ne ma da laifi.
Ni gaskiya matsala ta da kai kenan, wallahi ni bana son irin wannan abin da kake min. Kai ba dama mutum ya maka magana duk sai ka baka hayayya koma.
Ke yanzu abin da kike ya dace. Ke kin san abin da kike. Ban gane kwata-kwata, ni ban gane abubuwan da suke faruwa ba kan
Ok, shikenan. Dama ashe kullata ta kai a cikin zuciyarka. To gara ma da Allah ya sanya maganar nan ya tashi har ka fito ka gaya min haka. Amma dai ka san ko da wa zaka gani dai. Ka san dai a bayan ka ne, tunda dukansu babu wanda nake so, ni kai nake so. Ka san menene a cikin zuciyata, kai nake so. To dan me zaka dinga tashin hankalinka akan wasu?
Ba ni da wani tabbas akan wani kwata-kwata.
Eh, hello. Ah, bari in na gama zan biyo ta wajenka. Aha.
Alhajin Allah. Ai na ga fakin motar naka shi yasa.
Ki ce kin amince da sako na kenan.
Ya kenan?
Sai haɗin kai. Ita dama ita harkar naka take. Yi min ne in maka. Ko ba gaskiya ba? Idan kika yi mini dogi, ni kuma sai miki kigo.
To ai dokin da kigon duk 'yan mazajar muke da su.
Allah ya biya. Yarinya, kin samu kenan.
Kaga, bara na sauri na je na sallami wancan don in samu in gama abin da nake. Ko mu fice.
To ki yi a hankali, dan kin san ita reza tana da kaifi, tana da wuyar sha'ani. Idan aka yi yanka da ita, to yana da wuyar ɗinkuwa saboda dafi.
To,
To shikenan.
Daga.
Kai haƙuri fa. Kaga na ɗan daɗe ko? Wallahi yana ta jana ne da hira, na ga hirar ba mai ƙarewa ba, kawai na tashi na tahowa ta.
Tare. Shi yasa na ga kin yi minti 45 daga cewa za ki minti 2 ko kawai ga barki je ki dawo. Wai ki haka shine dacewa, shine ki bi wannan, ki bi wannan.
Haba dan Allah, na ce ka daina tashin hankalinka, in dai a kaina ne kake tada jijiyoyin wuya, ka riga ka samu, to kuma menene ya rage? Hello? Eh, ka ƙaraso ƙofar gida, ina nan, ina ƙofar gida, ka ƙaraso za ka same ni.
My darling, da Allah just 2 minutes. Zan ɗan je in ga wannan, shi ba mai ɓata lokaci ba ne, yanzu zan dawo.
Abin da shuka shi za ka girba, da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi
Ai ina jin hon ɗinka na taso.
Amma fa kin min kyau.
Ko?
Kwarai kuwa.
Na gode. To ya?
Tun da dai ban saba alƙawari ba, ke ma kin san sauran.
Gaskiya ne. Hello? Ka ga dan Allah ka ɗan bari za mu je gidan wata gwaggonmu mu dawo yanzu. In ya so da an jima sai mu haɗu. Eh, ba zan daɗe ba, zan dawo shi kenan.
Yanzu abin da ya kamata shine zan koma office da abin da ya kamata sai ki mata. Da ya kamata ki you know you work. Sannu ko? You be alright. This is not the first time, huh? Yeah.
Daga shuka shi za ka girba, da na sani ke ya ce ku lura.
Likita bokan Turai, ƙwaƙwalwarka ta fi ta inji. Sarkin cika aiki, mai aiki kamar bai yake yi ba. Baka ba da matsala, baka ba da ciwo a tiyatar ka. Ciwon kai ma sai jifa-jifa. To ya aka yi?
Ai kurun kuskan bera an gama komai.
Na san baka da kyau. Ba sauƙi.
Ya zami, we must eat. Dole mu ci abinci. Ci mamu su ba.
Daga shuka shi za ka girba, da na sani ke ya ce.
Kuma zan baki shawara in case of next time, please. In har dai tun da kika yi fatan ka Allah ya sake dawo da ke nan, next time if it happen this way, ki ƙoƙarin ki amfani da kwaroron roba. I hope you know that, so that you can protect yourself. Apart from ciki, kin san akwai cutar HIV. So it's better mu je in baki drugs so that kwa dan ji daɗi, dan rage miki pain. Just sauka a hankali. And akwai toilet da can, akwai buta. Za ki iya je toilet ɗin ko raka ki. Okay, sorry.
Kai kai kai.
Alhajin Allah.
Abin da ya kamata ne ki lalibe ni gobe a waya. Yawwa, sai in gaya miki yadda za a yi.
Ya na kina min wani gani gani?
Ta dakata da Allah, tattausa lafazinki. Ki dube ni da kyau ki gani, ni ba irin yan biyu da sisi ɗin nan ba ne.
Kin ga, je ki sai mun waya.
Shikenan.
Sai mun yi. Wace ce wannan?
Bahijja, ban san ki da haka ba. Zo mu wuce.
Haba sweetheart, dan Allah, ka san ni fa bana son ganin irin wa'annan kucakan yaran a gurin nan.
Nan zo, ba wani abu ne kawai da Allah zo mu.
Yadda Rahama ta zabge lokaci ɗaya, ni abin har ya ban tsoro. Jibiyan da ta zawanye kamar kankara.
Ai ke baki sani ba. Wannan karo na uku kenan tana zidda ciki.
Kai, kuna nufin Farida ta department ɗinmu?
Wallahi idan ka ganta sai ka tausaya mata.
Ke dai ki bari kawai, duk abin da mutum ya shuka a rayuwarsa shi zai girba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya faɗi wannan kalma, abin da ka shuka shi za ka girba, daidai da rayuwarka.
Allah ya sa mu a doron gaskiya da kuma tarba irin ta addinin Islama.
In baka ji tsoron kamuwa da wannan cuta na kanjamau ba, ka ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Nurse Nana, I have to commend you for the job well done. Kin yi ƙoƙari, you are indeed an exceptional staff. Na ji daɗi irin yadda kike mai da hankali akan wannan aikin. Wato a record yanzu mun zubar wa mata guda 51 ciki, kuma babu wata ta samu wani matsala. Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai.
Amma sa na ji kishin kishin akan cewa za a zauna meeting akan mu lokaci ɗaya.
Ke ƙyale su da Allah, ai an sha yin ruwa ƙasa na shanyewa. Ai na sha gaban su, ba za su iya da ni ba.
Gaskiya ne sa.
Kun san wani abu ne, wato duk abin da suke argagi ne kawai na banza da wofi, ba abin da suka isa su, saboda ni da kika ganin nan warki ne daidai nake da ƙugun kowa. Wani abu ma da ya sa na ci in zo, ba ni da account number ɗin ki, turo min yanzu saboda ina son sa miki ₦300,000 a account ɗinki. Wow! Ni a aikin ki ne.
Thank you so
No, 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 it's your abin nan ki ma kira wani tashi ga kusa. Kar ki damu. We need to have a beautiful life tunda kin ga irin aikin da muke, ko ba haka ba ne? Eh, just go, let me answer a call. Yawa, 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 hello.
God bless you.
Hello, alaikum Allah. Ya.
Haba 'yan mata a dangare.
Musamman ma idan suka haɗu da irin ku masu bugun Abuja, yanga da kwarkwasa sai ta fi haka.
Kai jama'a. Wai, tsali. Na san yanzu akan hanya kike. Kuma bai kamata irin tsala-tsala mata irin ku suna karta titi ba da ƙafafuwansu, shiga rage miki hanya.
Bari in gaya miki, ana cewa wai so hana ganin laifi, to wannan ya ta'allaka ne ga zuciyar da bata da hangen nesa. Ni na fi ƙarfin mace, ina ji ina gani ta taka ni, kuma a ce wai ba zan ɗau mataki a kai ba, ba zai yiwu ba. Kuma ina so in gaya miki, magana ta zancen aurenmu na janye. Ki je ki ci gaba da ta'ammali da harka da irin wanda ke harka da su lalatattu. In yi so rayuwar da kika sa a gaba ki ci gaba da yinta, amma ni da gau na janye, kuma ba zan iya tsayawa a yi wannan da ni ba. Duk yadda na nuna Bahijja, duk yadda na nuna mata, duk irin ƙaunar da na bata yarda, duk abin da ya kamata in yi mata na soyayya na mata, to wallahi ba zan sake zuwa wajen ta ba.
A'a, kakka yi haka abokina. Domin ita soyayya fa tana da wuyar sha'ani. Abin da nake son ka da shi, ka je ka same ta da kanka, ka ƙara tunasar da ita matsayinka a wajenta. Saboda ni kaina na da daga rakiyar Bahijja.
Ni ai ni tun da na ci sai dai kai ka je, sai dai ka san abin da ta mun kuwa?
A'a.
Ka san abin da baiwa Allah nan ta mun?
Ya din dama ai zaka iya faɗin duk abin da kaga dama, sai me dan ka ce baka yi, sai me dama duk kaga ana damuwa da kai ne, ni ma me zan yi da kai? Ka dube ni da kyau ka gani, farin wata sha kallo, doguwa kin fi gajera. Ɗaya tamkar da dubu, kuma ka je in ka tafi dubun ka ma za su zo, sai me ka taɓa tsina namu, ni ma me zan yi da kai?
Tabbas abin da kika faɗa gaskiya ne. Babu, amma ko ba kuma rigar da yake sanye da ita, ita ni na siya miki. Kuma ina so ki sani, ko menene, ko da bani da shi, to na riƙe Allah, na kuma riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kadai ya ishe ni zama lafiya. Kuma ko addini na da nake tunƙawo da ke alfahari da shi ya nuna mana ka samo wa 'ya'yanka uwa ta gari. Saboda haka tunda ko wannan rayuwa kika zaɓa, to lalle ku za ki kasance cikin baƙin ciki da nadama da kaico wata rana.
Bakin ka ya sari ɗanyen kashi, aniyan ka ya bi ka, ko ba zan taɓa yin da na sani ba. Sai me ya ɗin ba na son ka, me zan yi da kai, me gare ka?
Rana za ki gani.
Ni fa gaskiya shopping ɗin da muka yi last week akwai matsala.
Ko? To me yasa baki sanar da ni ba tun wuri?
Dama na bari ne sai ka zo saboda na ka fi fuskanta.
To ba komai. Ki bari da daddare in muka fita sai mu biya ta plaza din.
Yau Alhaji ne kuma? Salamu alaikum.
Ha, Hajiya ce? Hajiya.
Ina Ina gajiya?
Ina wuni?
Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah Hajiya.
Allah sarki, ashe ka zo.
Wallahi tallahi.
Kuma sai ku tsaya a haka.
Ba komai. A ba komai wallahi, dama na dan biyo ne na ce bari in tsaya mu dan ganta kafin na wuce. Wallahi tallahi wallahi.
Sannu ya ƙoƙari kuma ana ta hidima Wallahi kayan nan niki niki haka za a kawo.
Alhamdulillah alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi.
Ikon Allah. Amin amin.
Allah saka da
Amin amin Hajiya, na gode fa, na gode.
Ka san ma halin yarinya ce wata iri ce wallahi, ita akwai fulatanci.
Subhanallahi.
Kunya gare ta Ummi da jin nauyi. Nayi na ce ta gaya maka an sa bikin ƴayyata. Kuma gashi ba ce anko ba.
Ikon Allah.
Ni ma ban yi anko ɗin nan ba. Sannan na ce an zama ɗaya. Don kin gaya wa Alhaji ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Zai yi. Menene to? Bakin da ya furta so don an roƙe shi abu ai ba matsala ba ne.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
Ke Ummi, Hajiya ta baki sako guri na kuma ba za ki zo ki gaya mun ba. Hmm? Ai ya kamata in Hajiya ta aiko ki guri na sai ki zo ki gaya mun. Hmm? Ki gaya mun, kullum muna tare da ke. Hmm? To ba matsala Hajiya.
Zubin dashi ka ga wallahi zubi biyu ya yanke min har yanzu.
Allah sarki.
Na kasa wannan, na kasa biya. Shine na ce ta gaya maka in ka zo. Hidima dai kan ane mana ba laifi.
Gaskiya.
Kuɗin ne a hannu ba sa shigowa wallahi.
Gaskiya Ba matsala.
Eh, ba sa shigowa. Wallahi tallahi.
Sai dai abun ba dan yawa.
Allah sarki, Allah sarki.
Abun ba yawa, ai haƙuri da shi.
Bari juya to.
A gashi Hajiya.
A'a,
Da Allah a karɓi wannan.
Alhaji Ai haka
A karɓa, a karɓi da Allah. Da Allah ki karɓa Hajiya. Ba komai, karɓi. Karbi, ba komai Hajiya. Godiya ya ni ne da godiya ai.
Allah sarki, Allah ya saka da alkhairi. Daman na gaya mata na ce bakin da ya furta so dan ka roƙa ba wani abu ba ne. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan Alhaji Musa dan Jalo. Allah ya ji kan Alhaji Musa dan Jalo. Allah ya ji kan rai. An gode, Allah ƙara sutura, Allah ƙara sutura. Gobe ma ka zo wallahi.
Kawai sai ki zo ki mun shiru. A duk lokacin da ta aiko ki guri na sai ki zo ki gaya mun.
Ki daina cika ashahadu ɗin yana yawa. Eh, ke kin ga ke kina da black beauty ce ke. Sai ki ga fuska ta koma kamar wata 'yar buzurwa.
To ba ke ce ba kya yi min da kanki.
To ai yanzu gashi in nemi ki. In ma kika zo za ki je kasuwar tare za mu ɗauko miki hododi duk kalar fuskar ki. Yawwa. To ɗan buɗe idon mu ga. To kin ga ko kefa hodar ta ragu ta bi skin ɗinki daidai gwargwado. Haka nake so ki daina cika min wannan hoda a fuska. To, ka saka bakin mu ga. To kar ki ƙara komai akan wannan wadda na yi miki. Abin da ya rage kawai la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ta gilas.
Na yi kyau?
Ba a magana. Sai la haula.
To bara na tashi na tafi.
Ba za ki ɗau jakar ba yau?
Okay. Na ji kin ce kina son biyar a raye.
Ɗaya.
Wato five alive ko? Da kuma tsokar nama wato pizza.
Kiyo kulli biyu. Mu ci da daddare da safe mai dumame.
Sai babana.
Eh, Allah ya kiyaye. Yau ba za a fita da jaka ba? To Allah ya tsare. Bi ila fi quraishi aniya kowa ta bi shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A ramma. Daga ina ake bismillah? Daga gida ake yau kuma? Jiya ka ce za ka zo ai baka shigo ba kuma.
Wallahi kin san abubuwa na rayuwa sai a hankali.
To Allah ya ba da lada.
Hajiya, na zo in faɗa miki wata magana ne.
To.
A gaskiya Hajiya, na zo in faɗa miki gaskiya a matsayina na ɗan uwanki.
To.
Ko da maganar Za ta so sa miki rai.
Wani abu aka yi kuma, aramma?
A gaskiya Hajiya, yadda kika sangartar da Bahijja, ki ɗora ta akan tarbiyyar addinin Islama yadda ya shar'anta ba. Kuma a naki hankalin kina ganin cewa so ne yasa kike mata haka?
Aramma, ban gane ana hankalin ba.
Masu magana sun ce kaza takan taka ɗanta ba wai dan ba ta so ba ne, sai domin ta kwaɓe shi ta kuma nusar masa abin da ya dace da shi.
To, yanzu din na ji inda ka dosa, aram, dan ka tashi daga aram masu aram. Nufinka yanzu masallacin cikin gari zaka kai ni a yi min wankan tsarki a bani shahada? Tunda ka ce ban ɗauko hanyar addinin musulunci ba. Ko kuma akan wani gwadabe ka ganni wanda ba na daidai ba? Ko kuma ta ƙwaya ɗaya da Allah subhanahu wata'ala ya bani ita za a sa min ita a gaba a sa min ido. Tunda na haifi Farida har ta taso ta zama mace, ta amsa sunanta na budurwa, baka taɓa riƙo takalmi ko mayafin nan fashmina ko wani kayan makeup ka ce gashi ita ma ta bi sawun 'yan mata ba. Kuma duk tsiyar da 'yan unguwa suke mata in an gifta su yi mata ɗan kira, baka taɓa ɗaukan mataki a kai a matsayinka na ɗan uwana na jini ba. Ko 'yan hizba da suka zo kwanaki suka zo aka yi mana shune ma, yanzu sai in ce da bakinka an ce tana sa ƙananan kaya, an ce tana fidda tsiraici, ba sharrin da ba mu ɗauka ba. To na gode, sai ka tashi ka tafi, tunda yau na fahimci inda ka sa gaba, kuma tsakanina da kai akwai Allah. Ka gama jin wannan? Daman sa idan da ake wa Bahijja, ai na san sai da aka sai bango ya tsage kadangare yake samun kuɗin shiga, haɗin kira ake mata. Kana kallo baka taɓa kwaɓa ba, baka taɓa hanawa ba, saboda yadda Allah ya kawo ƙarfi ta zama mace, za a sa min ita a gaba. To la haula, la haula. Sai ka daina wani kabalin sarki, saki hannu, saki hannu ka kama hanya ka fita. A her wallahi.
To shikenan, gaskiya dai ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Wata rana za ki gane manufata, ko ina kusa ko ina nesa, ni dai ba zan bi ƙarya ba don na kyautata miki, ko da kuwa za ta kawo saɓani a tsakaninmu.
Ka wani rungumo hannu kai kabali, sai kai sadalu. Ka ji ko? Ina da figi da yagi a kuɗin Bahijjar na ɗauki ₦40,000 na bayar da karma karma, kawu ya bani nasu aka kai ma kuɗin zance. Tsohon kwankwan tukwan, tsohon alakwankwan, tsohon kitafaffe. Irin ku ne fa masu diddike a saurayen mutane kuke lalata musu yaya. Da Allah fita gaban guri.
Wata rana za ki gane manufata.
Allah ya kai mu.
Ko ina kusa ko ina nesa, ni dai ba zan bi ƙarya don na kyautata miki ba, ko da kuwa za ta kawo saɓani a tsakaninmu.
Kuɗin zancen naka ai na da kuɗin Bahijja aka hada aka yi karɓa karma aka je aka kai maka. Tsohon munafiki, tsohon kwankwan tukwan.
Ah, kina ji? Yanzu an riga an gama komai da ke da wadda bata taɓa ɗaukar ciki ba. Daidai kuke, kin ji ko? Yanzu ki je reception, akwai nurse za ta baki magani.
Da ka shuka shi za ka girba, da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba, da na sani ke ya ce ku lura.
Idan na ware na buɗe na asibitin, ai kaga ba wani wanda ya isa ya ce mun kulle ko shikenan. I'm not going to be part of you anymore. Have a good day.
Abin da ka shuka shi zaka girbe.
Ya yi nisa. Ya yi nisa. Nisan da ba zai amsa kira ba. Da gaske.
Ke da na fahimci tsoro kawai kike ji akan wannan aikin.
Ki daina ɗaga murya da ƙarfi wani kar Hajiya ta shigo ta je. Kuma ni kin san da yake ƙara ɗaga min hankali? Yanda daga mata suna ta kai komo a wurin nan.
Ke wannan likitan maye ne, ba shi ba da matsalan komai.
Yanzu kina nufin idan muka koma zai yarda ya anshe ni?
Ƙwarai kuwa, ke da kawai ki tanade 'ya'yan banki. Ba shi ba da matsalan komai, kar ki damu.
Salamu alaikum. Ah, me na ji ana cewa wai a yi a hankali kuma?
Sani da zuwa.
Yauwa.
Ta da ta da zuwa.
Yauwa. Ke san ke in dai za a ganki, to in ba casu ba birthday. Yau ku ni ce na ganki wai yau ke ce da atabba Hajara.
Wallahi kwana biyu tafiya ne sha sa bana zuwa.
Ki ce dai yau da fati ko casu ko birthday. Cikin uku za a samu ɗaya.
Ni dai zan koma gida.
Kuma daga zuwa sai ki miƙe ki tashi ki tafi.
Bara ya raka ta
To, Ummi, Yau kuma haka tura aka yi?
Sai an jima.
Wannan wando ina za a? Ah?
Zan fita ne.
To, har zai sirranta diresin fa. Saboda Hausawanmu ba su yadda da wannan tufafi ba fa.
Ina so kar ka tashi hankalinka saboda akwai hanyoyi masu sauƙi da idan har ka bi, insha Allah ba wata matsala ko babu zunubi.
Ban fahimce ka ba likita. Kana na da kasa fahimtar ka, me kake so ka ce mini?
Wato bisa aune-aunen da muka yi da kuma bincike da muka yi akan lafiyarka, mun gano cewa kana ɗauke da ƙwayoyin nan masu karya garkuwar ɗan adam.
Kana nufin ka ce HIV?
Yes, you are HIV positive.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhaji, akwai abin da nake so ka sani. Akwai abin da muke kira post-test counseling. Akwai mutane da dama waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayoyin kuma sun ci gaba da rayuwarsu. Alhaji, kana ji, ina so ka kwanta da hankali. Ah! Ina lillahi wa Nurse! Nana!
Yes, sir.
Bismillah. Me ya kamata ni?
Saboda ka
Eh, a ɗauko keke nan, a ɗauko keke. Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya, ka ga irinta. Babu irin sha'awar da ban baka ba yaya. Ni ɗaninka ne. Ba a taɓa ƙyamatar ka ba. Tun sanda Anti Suwaiba ta rasu, ka ƙi sake aure yaya. Yanzu ga irinta nan. Duk jama'a sun guje ka.
Gaskiya na Uzairu. Na gode. Uzairu, ni na cuci kaina. Kowa ki sharan masallaci. Sai na kasuwa. Kai co. Kai co. Masu wannan al'adar su bari.
Insha Allah zan ci gaba da kula da kai yaya. Wala ya duba ma ya ci gaba shan magungunan da aka tsara ka haka. Allah ba da lafiya. Allah ba da lafiya.
Saboda akwai hanyoyi masu sauƙi da idan har ka bi, insha Allah ba wata matsala ko babu zunubi.
Ban fahimce ka ba likita. Kana na da kasa fahimtar ka, me kake so ka ce mini?
Wato bisa aune-aune da muka yi da kuma bincike da muka yi akan lafiyarka, mun gano cewa kana ɗauke da ƙwayoyin masu karya garkuwar ɗan adam.
Kana nufin ce HIV?
Yes, you are HIV positive.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhaji, akwai da nake so ka sani. Akwai abin da muke kira post-test counseling. Akwai mutane da dama waɗanda suke ɗauki da wannan ƙwayoyin kuma sun ci gaba da rayuwarsu. Alhaji, kana ji? Ina so ka sani. Ah! Ina lillahi wa Nana!
Yes, sir.
Bismillah. Ya tafi.
Sabarin ka.
Eh, bari, bari, bari. A ɗauko keken nan, a ɗauko keke. Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ki daina cika ashahadu ɗin. Yana yawa. Eh? Ke kin ga ke da black beauty ce ke. Sai ki ga fuska ta koma kamar wata 'yar buzurwa.
To ba ke ce ba ki yi min da kanki.
To ai yanzu gashi ne miki. In ma kika zo za ki je kasuwar tare za mu ɗauko miki hododi duka na fuskar ki. Yawwa. To an buɗe idon mu ga. To ki ko kefa hodar ta ragu ta bi skin ɗinki daidai gwargwado. Haka nake so ki daina cika min wannan hoda a fuska. To, mu saka bakin mu ga. To kar ki ƙara komai akan wannan wanda ne miki. Abin da ya rage kawai la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Gilas.
Na yi kyau?
Ba a magana. Sai la haula.
To bara na tashi na tafi.
Ba za ki ɗau jakar ba yau?
Okay. Na ji kin ce kina son biyar a raye.
Ɗaya.
Wato five alive ko? Da kuma tsokar nama wato pizza.
Kiyo kulli biyu. Mu ci da daddare da safe da mami.
Sai babana.
Eh, Allah ya kiyaye. Yau ba za a fita da jaka ba? To Allah ya tsare. Bi ila fi quraishi ani kowa ta bi shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A a a rama. Daga ina ake bismillah? Daga gida yau kuma? Jiya ka ce za ka zo ai baka shigo ba.
Na kin san abubuwa na rayuwa sai a hankali.
To Allah ya ba da lada.
Hajiya, na zo in faɗa miki wata magana.
To.
A gaskiya Hajiya, na zo in faɗa miki gaskiya a matsayina ɗan uwanki.
To.
Ko da maganar za ta so sami rai.
Wani abu aka yi kuma arama?
A gaskiya Hajiya, yadda kika sangartar da Hijja, ki ɗora ta akan tarbiyyar addinin Islama yadda ya shar'anta ba. Ko ana hankalin ina ganin cewa so ne yasa kike mata haka?
Amma ban gane ana hankalin ba.
Masu magana sun ce kaza takan ta kaɗanta ba wai don ba ta so ba ne, sai domin ta kwaɓe shi ta kuma nusar masa abin da ya dace da shi.
To, yanzu duk na ji inda ka dosa, aram, dan ka tashi daga arama sai aram. Nufinka yanzu masallacin cikin gari zaka kai ni a yi min wankan tsarki a bani shahada? Tunda ka ce ban ɗauko hanyar addinin musulunci ba. Ko kuma akan wani gwadabe ka ganni wanda ba na daidai ba. Ko kuma ita ƙwaya ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ita za a sa min a gaba a sa min ido. Tunda na haifi Farida har ta taso ta zama mace. Ta amsa sunanta na budurwa. Baka taɓa riƙo takalmi ko mayafin nan fashmiya ko wani kayan makeup ka ce gashi ita mata bisawun yan mata ba. Kuma duk tsiyar da yan unguwa suke mata in an gifta su yi mata ɗan kira. Baka taɓa ɗaukan mataki a kai a matsayinka na ɗan uwa na jini ba. Ko 'yan hizba da suka zo kwanaki suka zo aka yi mana shune ma yanzu sai ce da bakinka. An ce tana sa ƙananan kaya, an ce tana da tsiraici, ba sharrin da ba mu ɗauka ba. To na gode, sai ka tashi ka tafi. Tun da yau na fahimci inda ka sa gaba. Kuma tsakanina da kai akwai Allah. Ka gama jin wannan? Daman sa idan da ake wa Bahijja ai na san sai da aka sai bango ya tsage kadangare yake samun kuɗin shiga haɗin kira ake mata. Kana kallo baka taɓa ba, baka taɓa hanawa ba. Saboda yarta Allah ya kawo ƙarfi ta zama mace za a sa min ita a gaba. To la haula. La haula. Sai ka daina wani kabalin sarki, saki hannu. Saki hannu ka kama hanya ka fita. A her wallahi.
To shikenan, gaskiya dai ɗaya ce. Daga ƙinta sai ɓata. Wata rana za ki gane manufata ko ina kusa ko ina nesa. Ni dai ba zan bi ƙarya ba.
Dan na kyautata miki, ko da kuwa za ta kawo saɓani a tsakaninmu.
Ka wani rungumo hannu kai kabili sai kai sadalu. Ka ji ko? Ina da figi da yagi a kuɗin bahijjar. Na ɗauki ₦40,000 na bayar da karma karma, kawu ya bani nasa aka kai ma kuɗin zance. Tsohon kwankwan tukwan, tsohon alakwankwan, tsohon kitafaffe. Irin ku ne masu diddike a saurayin mutane kuke lalata musu yaya. Da Allah fita gaban guri.
Wata rana za ki gane mata.
Allah ya kai mu.
Ko ina kusa ko ina nesa, ni dai ba zan bi ƙarya don na kyautata miki ba, ko da kuwa za ta kawo saɓani a tsakaninmu.
Kuɗin zancen naka ai na kuɗin bahijja aka haɗa aka yi karɓa karma aka je aka kai maka. Tsohon munafiki, tsohon kwankwan tukwan.
Ah, kina ji? Yanzu an riga an gama komai da ke da wadda bata taɓa ɗaukar ciki ba. Daidai kuke gina. Yanzu ki je reception, akwai nurse za ta baki magani.
Da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Idan na ware na buɗe na asibitin, ai kaga ba wani wanda ya isa ya ce mun kulle ko shikenan. I'm not going to be part of you anymore.
Abin da ka shuka shi za ka bi. Ya nisa, ya nisa, nisan da ba zai amsa kira ba.
Kai da na fahimci tsoro kawai kike ji akan wannan aikin.
Ki daina ɗaga murya da ƙarfi wani kar Hajiya ta shigo ta ji. Kuma ni kin san me yake ƙara ɗaga min hankali? Inda na ga mata suna kai komo a wurin nan.
Ke wannan likitan maye ne, ba shi ba da matsalan komai.
Yanzu kina nufin idan muka kwa zai yarda ya anshe ni?
Ƙwarai kuwa, ke da kawai kina da dai 'ya'yan banki. Ba shi ba da matsalan komai, kar ki damu.
Salamu alaikum. Me na ji ana cewa wai a yi a hankali kuma?
Sani da zuwa.
Yauwa. Yauwa. Ke san ke in dai za a ganki to in ba casu ba birthday. Yau kuni ce na ganki wai yau ke ce da ataba Hajara.
Wallahi kwana biyu tafiya ne shara bana zuwa.
Ki ce dai yau da fati ko casu ko birthday. Cikin uku za a samu ɗaya.
Ni dai zan koma gida.
Kuma daga zuwa sai ki miƙe ki tashi tafi.
Ba
Ba ya ka tashi.
To, Ummi, Yau kuma haka tura aka yi?
Sai an jima.
Wannan wando ina za a? Ah?
Zan fita ne.
To, har ka zai saranta diresin fa. Saboda Hausawan mu su yadda da wannan tufafi ba fa. Yanzu sai je ki a Ile Ife.
Ya, ka ga irinta. Babu irin sha'awar da baka ba yaya. Ni ɗanka ne. Ba an taɓa ƙyamatar ka ba. Tun sanda Anti Suwaiba ta rasu, ka ƙi sake aure yaya. Yanzu ga irinta nan. Duk jama'a sun guji ka.
Gaskiya na Uzairu. Na gode. Uzairu, ni na cuci kaina. Kowa ki sharan masallaci sai na kasuwa. Kai co. Kai co. Masu wannan al'adar su bari.
Insha Allah ya zan ci gaba da kula da kai. Wani ji ba ma ya ci gaba da shan magungunan da aka tsara ka kai. Na ba da lafiya, na ba da lafiya.